إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. ما يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Haka yan uwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullah. Yau muna 27 ga watan biyu, watan Safar, hijiran Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam 1447. Kuma wannan shine karatu na uku a cikin wannan littafi Riyadus Salihin, littafin da ke karantar da mu hanyoyin nisan takuri wajen neman duniya da neman lahira, na Yahya ibn Sharaf An-Nawawi. Yau da izinin Allah za mu tashi babi na farko a cikin wannan littafi bayan muƙaddima ta ɗauki mu kwana biyu. Malam ya ce babul ikhlasi wa ihdarun niyya fi jami'il a'mali wal aqwali wal ahwali al barizati al khafiyya. Kaga wannan babi kenan. Saboda ƙwarewa irin ta malam ya fara da wannan babi domin a gaya maka duk aikin da kake yi ga fa wasu abubuwa Ubangiji ta'ala ba zai karɓe shi ba sai da su. Babin abin da zai koya ma kenan, sai ka nisanci kuri wajen yi wa Allah subhanahu wa ta'ala ayyuka. Wannan babe ne zai koya maka mi al-ikhlas, alkake duk wani aiki da halarto da niyya a cikin dukkanin ayyukan da za ka yi kai ɗan adam, da maganganun da za ka faɗi, da duk halayenka wanda suke mi bayyane da na ɓoye gaba ɗaya. Ka tabbatar ka nufaci Allah subhanahu wa ta'ala da su. Ɗan uwa mu sani, idan mutum zai yi wa Allah ibada, ko ta aiki ce ko ta faɗa, to akwai abubuwa uku da ya kamata mu sani halartowa da su a cikin wannan aiki. Idan fa ba kana so ka yi aikin banza ba, in kana so ka yi aikin nan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓa. Abu na farko, niyya ta yin wannan ibadar. Idan azahar ce, ka ƙulla niyyar yin sallar azahar. Dan in ka ƙulla niyyar sallar la'asar alhali azahar kai, Ubangiji ta'ala ba zai karɓa ba. Kaga abu na farko kenan, ko ka halarto da wannan. Azahar ce, halarto da ita. La'asar ce, magariba ce, sadaka za ka yi, halarto da wannan. Abu na farko kenan shine ihdarun niyya. Kamar yadda Muhammad Salih ibn Uthaymin ya ce, niyya a zuciya take, ba ta da muhalli ga halshe ga dukkanin ayyukan da za mu yi na magana ko na aiki, sallah, azumi, zakka, hajji, sadaka, duk wayannan ba za su taɓa yiwuwa ba ka yi su ba tare da niyya ba. Yau da Allah zai ce mu yi mishi aiki amma ba tare da niyya ba, ba za mu iya ba. Ba wani aikin da za ka iya yi ba tare da niyya ba. Kai ma lissafa ka gani. Sai zuciya ta motsa. Niyyan nan ko azmul qalbi, zuciya ta motsa. Duk wanda ya furta niyya a halshe yayi bid'a. Don Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya riga ka yin sallah, ko ba a taɓa jin ya furta niyya wajen yin sallah ba.
Inni nawaitu an usalli, bai taɓa yin haka ba. Ko an asuma, ko bai taɓa yi ba. Zuciya dai ta halba, zuciyarka za ta motsa akan abin da za ka yi. Wannan abu na farko da ake so ka ƙudurci. Abu na biyu, ka yi niyyar cewa wannan aikin ba za ka yi ma kowa ba sai Allah, kar kowa ya samu kaso. Saboda ayar da malam ya kawo farko, wa ma umiru illa liya'budullaha. Jama'a, mukhlisina lahuddin, kuma hunafa, sannan wa yuqimus salata wa yu'tuz zaka, wa zalika dinul qayyim. In ba haka yi ba, baka yi addini qayyim ba. Kar ka bari kowa ya samu kaso a cikin aikin da za ka yi wa Allah. Kaga abu na biyu, niyyarka na ita ibada da za ka yi, sannan da niyyar Allah kaɗai za ka yi wa. Abu na uku, da niyyar aiwatar da umarnin Allah, saboda shi ya ce wa aqimis salata. Ka kalli wannan don ka san me yasa kake yin kowace irin ibada. Duk wata ibada da za ka yi, ka halarto waɗannan abubuwa guda uku. Shine cikakken niyya wajen kowace irin ibada. Allah ta'ala ce, lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum. Kai da ka zo ka samu rago ka yanka, ko sa ko raƙumi ko menene, ko da nuhin ibada, to wannan naman da wannan jinin ba shine Allah yake buƙata ba. A'a, me Allah yake buƙata? At-taqwa. Shi yasa duk wanda baya kan at-taqwa, kaga aikin shi ba karɓaɓɓe ba ne. Akan haka Allah subhanahu wata'ala baya karɓan aikin wanda ba musulmi ba. A lahirance kenan. In kana so ka yi aiki Allah ya karɓa, sai ka fara zama musulmi. Ko kai kana cikin musulunci, in ka karya shi ka fita, to duk aikin da kai ba wanda Allah zai karɓa, subhanahu wata'ala. Aya ta gaba Allah ta'ala ce, qul in tukhfu ma fi sudurikum. Kaga dole ka mai da hankali, ka mai da hankali. Muhammad Salih bin Uthaymin ya ce, a lahira za a yi mujadala da kai ne da mi? Da ayyukan zuciya. Saɓanin nan gidan duniya, da mun ga kana ayyuka na sallah, azumi, zakka, haji, kawai mu musulmi ko haka za mu mu'amalance ka, ba ruwanmu. Amma wannan sai an je lahira kuma, kana iya zuwa lahira ba komai. Don lahira da su za a yi lada ne, ayyuka ne. To ka sani a dai a farfajiyan kiyama ranar lahira, Allah zai yi mujadala da kai da ayyukan da kai yi a zuciya a ranar kiyama, abin da ke cikin zuciya. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala ce, innahu ala raj'ihi laqadirun. Me? Yawma tubula sara'ir fama lahu min quwwatin wala nasir. Kaga lahira abin da zai faru da kai kenan. Duk ayyukan da ake ganin kayi a zahiri, don wa kai? Ko? Kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wato, fama lahu min quwwatin, kaga wala nasir ko? Sannan mi? Yawma tubula mi? As-sara'ir. Na Allah ce, afala ya'lamu idha bu'thira ma fil qubur wa hussila ma fis sudur. Duk wa'annan fa a lahira ne. Kar ka je lahira da duk aikin da kaga kayi a gabanka, a ce akwai kason wani a ciki ba Allah subhanahu wata'ala ba kadai. Saboda Allah ta'ala ya ce, ana aghna shuraka'i 'ani shirki, man amila amalan ashraka fihi ma'iya ghairi taraktuhu wa shirkahu. To kaga kai ma kanka hisabi tun daga nan. Aikin da kake yi da ka zo kai sallah, akwai kason wani a ciki? Shin kai sallan nan don Allah, don an san kowa zai yi dole, ko kai kaɗai ne, amma kuma kana son wani ya yaba?
Kaga Allah baya so, don ka haɗa Allah da wani a ciki. Ka yi sallah don Allah, kana so wani ya gani, kaga ta faɗi. Ka yi sallah don Allah, kana so wani ya ji ka yi, kaga ta faɗi. Ashe cutar da kanmu muke da muke ta wahalhalu a nan gidan duniya wajen sai an gane mu mun iya, ko sai an gane mun yi, ko sai ga wani abu wanda lahira yake amfani, ka yi shi a nan duniya amma ka rusa shi a nan duniya, ranar lahira ka je ka isko shi haba'an mansura. Akwai haɗarin da ya fi wannan? To yanzu kaga wannan, za mu bi wa'annan hadisan don mu nisanci irin wa'annan kurakuran. Ba kuskure mai haɗari sama da ka zo shekara 40, 50, 60 a nan gidan duniya kana yi wa Allah aiki, ka je lahira kuma ka gan shi babu komi, zero. Zama mun gane wannan, mun hattara. Hadisi na farko, an amiril mu'minina Abi Hafsin Umar bin al-Khattab ibn Nufail ibn Abdul Uzza ibn Ribah ibn Abdullah ibn Qurt ibn Razah ibn Adi ibn Ka'ab ibn Lu'ay ibn Ghalib al-Qurashi al-Adawi radiyallahu anhu qala: sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Sayyidina Umar ya ce, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya kulu, yana cewa. Dama sahabbai su jiyo muna, mu ma su gaya muna mu ji. Baka isa ba sai ka saurari sahabban da Allah subhanahu wa ta'ala ya halicce su don su taya manzon Allah, ya faɗi su riƙe, ya wuce ya bar masu su ja shi, su aza shi ga wasu su ma su ja, har addinin ya kawo ma. Don kana ɗan banza ne kawai, bayan an gama wannan wahala ya zo ma arha Qur'ani, baka san takimar da aka sha ba, kace ko ba ruwanka da kowa sai Qur'anin zalla, kamar kai da Allah kuka haɗu ya baka. Ka gani? Amma kuma ga kanan kana ta bayarwa, kai ana karɓa hannunka, abun mamaki. To Allah tsare mu da ɓata. To ya ce ya ji annabi yana cewa innamal a'malu binniyati. Yani kowane aiki da mutum zai yi a nan gidan duniya, sallah, azumi, zakka, duk wani aiki da za ka yi, baka zuwa lahira ka isko shi gashi nan an rubuta ma, sai fa inda niyya. Ayyuka kowanne iri da niyya suke tafiya, kar ka raba su. Annabi ya ce wa inna ma likulli imri'in ma nawa. Sani kowane mutum kawai yana da abun da ya niyyanta. Da ka zo sallah, mi ka niyyanta? Don Allah kaɗai. Sannan baka bari kowa ya samu kaso har ka gama. Sannan don Allah ya maka umarnin ka yi ta. A'a, da ka zo sallah, to ka gani, wannan ita ce niyyarka a lahira. A'a, ka zo sallah ka yi don kana so wani ya ce ka iya, ko? To wannan ma ita ce niyyarka a lahira. Shi ko Allah ya ce ana aghna shuraka'i, shi ba a tarayya da shi cikin abu, a yi don shi ana so wani ya yaba. Wannan jimloli guda biyu, innamal a'malu binniyati da wa innama likulli imri'in ma nawa, malamai sun yi saɓani cewa shi wannan jimloli duk ɗaya ne, duk ma'anansu ɗaya. Wasu malamai suka ce eh, ma'anansu ɗaya, kawai ɗaya taukidi ne zuwa ga ɗaya. Babu shakka wannan magana ko malamai suka ce ba haka take ba. Wannan magana ba haka take ba. Gaskiyar magana, wannan magana ta innamal a'malu binniyati, ka ji wani ikon Allah, gashi nan an gaya maka wannan jimla daban take, ko wannan wa innama likulli imri'in ma nawa, wannan tana magana ita kuma ta biyu akan mi? Sakamako. Yanzu an gaya maka sakamakon aikin wanda ka yi, ko kowane aiki bai tafiya sai da niyya. Jimlar farko da niyyar sai ke tare. Jimla ta biyu ana gaya maka sakamakon aikin. Shi ya ma sai annabi ya ce faman kanat hijratuhu ila Allahi wa rasulihi. Kaga fasarar manzon Allah in baka gane ba.
Duk wanda hijirarsa da yayi da zuwa ga Allah ne da manzo, don Allah da manzo kawai yayi hijira, ya bar garin kafirci, garin Makka lokacin, zuwa garin musulunci, garin Madina, da Allah ya ba da umarnin a fita, duk wanda don Allah ne da manzo, saboda a bashi yayi addini, don ya bi manzon Allah, don wannan addini kadai, sai manzon Allah ya ce fa hijratuhu ila Allah wa rasulihi, hijrarsa na nan ko ga Allah da manzo. Kaga innamal a'malu mi binniyati, ko wa innamal likulli imri'in ma nawa. Kaga ga niyyarka tana nan. Wa man kanat hijratuhu lidunya yusibuha, wanda ko hijirarsa saboda duniya ne, ya samu wani abu na duniya, a lissafa duk wani kyalekyalen duniya don shi kai hijira, don ka je kasuwa ne yasa ka bi annabi, ka shiga wannan tawaga. Ko annabi sai ya ce aw imra'atin yankihuha, ko don wata mata ce da za a yi hijira, uwayenta sun hijira don Allah, shi ko dama yana so ya aure ta, kuma yanzu ta yi mai nisa, ta yi Madina, to sai kulla hijira, shi ma bari ya bi annabi, amma saboda mi? Ita wannan matar. Fa hijratuhu, shi kuma mi? Ila ma hajara ilai, hijira sana nan zuwa ga abin da ya hijira don sa. Kaga an raba na mala amalu bin niyyati wa inna ma likulli imri'in. Wallahi duk ibadar zaka yi wa Allah, kullu wannan ka gani, zaka gane don wa kai. Eh jama'a, mun gane wannan. Wannan hadisi muttafaqun ala sihhatihi, rawahu Imam al-muhaddithina Abu Abdullah Muhammad bin Isma'il. Sunan Imam al-Bukhari kenan, Muhammad bin Isma'il bin Ibrahim ibn al-Mughira bin Bardizba al-Ju'fi al-Bukhari, mutunan garin Bukhara. Wannan nasaba tawa Imam al-Bukhari kenan, ya rawaito wannan hadisin. Wa Abul Husayn, da kuma Abul Husayn Muslim ibn al-Hajjaj ibn Muslim al-Qushairi an-Naisaburi, shi kuma ɗan garin Naisabur ne ko, radiyallahu anhuma fi sahihaihima alladhaini huma asahhul kutubil musannafa, a cikin ingantattun littattafan nan nasu guda biyu, waɗanda littattafai su ne mafiya ingancin duk wani littafin da aka rubuta a duniya. Jama'a, in ka cire Alƙur'ani, wannan magana tun shekara 600 da 700 Imam Nawawi ya faɗi ta, ko wa wanda ya mai inkari, sai yau da aka zo ga masussuka. Abun mamaki, duk jahilai ne, duk ba su san addini ba, duk suka tsallako ruwa suka kawo hannan, shi kuma bai yi ba. Idan ya tashi rudar da jahilan da ke gabanai, sai ya ce me laifi na ce bai yarda da Bukhari ba. Kaga wannan jahilci ne da rena mutane. Mu ba Bukhari muke magana ba, maganganun annabi da Bukhari yayi ta wahala, yayi ta wahala, ya kai ma malaman duniya kowa gabar da yamma, kudu da arewa, suka ce gaskiya ne. Sannan ya rubuta su, ya roƙi Allah ya bashi dama ya rubuta, ya yi wahala don wannan addini, shi ma yana so samu wani abu a wajen Allah. Hadisan na maganar Muhammadu Rasulullah da kake faɗa da su, da su muke magana malam, ba maganar Bukhari ba ce, ƙarya ne. Magana ce maƙiyinka shine manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Kai masu suka me lahin Bukhari? In haka ne, ka fara tsinewa in suka rubuta Alƙur'ani ko ai ba kanan shi ko Allah hikima ce a rubuta shi don ya kawo muna Ƙur'anin ma, ko ba haka ba? Hadisan ma a rubuta su don su kawo muna. Da gane Ƙur'anin baya yiwuwa sai an haɗa da Muhammadu Rasulullah, don Ƙur'ani ba wani littafi ba ne. Wallahi malam, ƙarya ne Allah ya yi magana kai ka ce ka gane ba hannun Muhammadu Rasulullah a ciki. Gashi ka je ka koyi Larabci, ka iya tarjama ta Larabci, to amma akwai manufa a ƙasa ta mai magana. Ka sani wannan Muhammadu Rasulullah kaɗai ya sani, shi yasa ya fassara shi daga farko har ƙarshe. Abin da ya rage, ka je ka san ya yake fassarar Alƙur'ani shi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. To duk ba ruwanka da ita, amma kai kuma kana taka. Kaga kai dolo ne, kuma wanda ke gaban ka dolaye shine kawai, ba wani mai hankali a cikin su. Wallahi malam.
Ba gaskiya ne, saboda abun da ke cikin Sahihul Bukhari da Muslim maganganun Muhammadu Rasulullahi ne. Akwai wata magana irin ta? To ya za ka kalli Bukhari kawai in ba ka rena mutane ba? Buhari aka kalla? A ɗauko mana magana yanzu, kai wanda ya ɗauki magana ka daga cikin almajiranka ya je ya gaya ma wani, ya kenan? Eh, Allah sarki, Allah raba mu da damsul basira. Jama'a, wannan hadisi na farko kenan. Muna so mu tafi da kowa, ko kowanne aka karanta ka gane inda ya sa gaba, ka riƙe ko dan in dai akwai abin da ya ɓace ma ko baka gane ba, sai ka tambaya. Amma za mu tafi akan kowa ya gane wa'annan hadisan kawai, tunda kowa sai littafi ka gane. Eh, hadisi na biyu: wa an ummil mu'minina ummi Abdullahi Aisha radiyallahu anha qalat: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallam: yaghzu jayshul Ka'aba, fa idha kanu bibayda min al-ard yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim. Qalat: qultu ya Rasul Allah, kayfa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Qal: yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim thumma yub'athuna ala niyyatihim. Muttafaqun alayhi. Hadha lafdhul Bukhari. Don ka san wannan hadisin sako ɗaya suke ɗauke da wancan. Dubo, Aisha radiyallahu anha ta ce Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce ya gazu jaishul Ka'abata, akwai su runduna nan gaba, za a zo a samu wasu runduna su niƙo gari, za su zo su yi su yaƙi Ka'aba, a rusa ta ko. Eh, wannan hadisin shi labarin da yake so ya bamu daban, amma kuna da labarin mun karanta wasu hadisai, nan gaba za a zo a rusa Ka'aba, za a ɓaɓɓale ta block block block, amma su wa'annan ba za su ci nasara ba. Za su yi wannan yunkuri su zo su ruguje Ka'aba. Fa idza kanu bi bayda'a min al-ardi, in suka kai wani wuri da ake ce mishi bayda a ƙasa ko, yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, sai a shafe mi tun daga na farkon su har ƙarshen su kaf, a haɗa su gaba ɗaya a yi masu khasfu, Allah ya shafe ƙasa da su. Qalat, sai Aisha ta ce, qultu ya Rasulullahi, tace ya manzon Allah, na tambayi manzon Allah. Kun ji dalilin hada annabi da sahabbai in baka sani ba, saboda a muwaye. Ya Rasulullah, kaifa yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim wa fihim aswaquhum wa man laysa minhum? Gashi a cikin su akwai mi yan kasuwa waɗanda su sun bi ayarin ne su je mi kasuwa su nemi arziki, kuma a haɗa su gaba ɗaya a shafe su. Wa man laysa minhum, akwai wanda ma shi bai ma tare da su, kuma a haɗa duk a shafe. Qal yukhsafu bi awwalihim wa akhirihim, haka za a yi, babu shakka sai an yi haka. Thumma yub'athuna ala niyyatihim, sannan kowa a tada shi akan niyyarsa. Me kaje yi da rusa Ka'aba? To akan haka za a tada kai. Haka muke rayuwa a wannan duniya. In dai a nan duniya ne, Allah ya ce wattaqu me alfitna, saboda me? La tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. In tazo ba ta ware mi wanda ya zaluncin a ciki, za ta shafe shi, kowa sai ta shafa, ba yadda za a yi. Shi yasa mai hankali da basira da ilimi na gaske, duk wata fitina ta zo a duniya kaf, zai yi ta ƙoƙari ya zai yi, ya yi ƙoƙari ya tabbatar da cewa shi dai tsakanin shi da Allah ba matsala. Don haka abin zai biyo mishi baya ko na rasa rai ne, ba shi da matsala. Don kun ji za a tada kowa akan niyyarsa, duk abin da ka gani kai ka jangwalo shi. Akwai wani matsala a cikin wannan? Ku duba labaran da manzon Allah yake bayarwa na alamun tashin alkiyama. Ya ba da labarin mi? Dajjal ko? Ya ba da labarin mi? Yajuj da Majuj.
Ya ba da fitintunu daban-daban daban, duk manzon Allah ba da labari. Ma me yasa manzon Allah da ya zo ga fitinar Dajjal sai ji tsoro, kuma ya firgita, ya nuna damuwa da tashin hankali da maganganu sun kai yawa, har sahabbai suka ce mun ɗauka kamar yana nan ta bayan gidajenmu. Manzon Allah ya matsa, har addu'a ya bayar, shi ma yana yi, duk wani musulmi kafin ya sallama sallah ya yi. Amma me yasa akan waje da waje bai ba mu addu'a ba? Saboda ƙarshe dai a raba ka da ranka ne. Shi ko lissafin Allah da na manzon Allah, ba wannan ne bala'i ba, ba wannan ne fitina ba. Fitina malam, ka mutu ba imani, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Shi ko Dajjal abin da yake hari kenan. Amma su wa'annan su shanye ruwa, a canye abinci, a kakkashe, a nemi kowa a rasa, ko ba haka ba? Ba dai aka ke nan ba. Sai shi annabin Allah ya ce, sai Allah ta'ala ce wa annabin Allah, ka ɗaga mutane ka hau tudu da su, don ba za ka iya yaƙi da su ba. Allah da kai ne yayi don ku ci gaba da bauta mai. Amma manzo Allah bai tsaya ya ɓata lokaci a nan ba, don ya san ƙarshe kwata-kwata kami a raba ka da ranka. Akwai duk duniya wanda ba zai rabu da rai ba? Kaga babu ko? Abinda za ka sa gaba kai ta lalabe, ya za a yi kaɗu da Allah lamun lafiya, shine kawai. Shi ko Dajjal bai yarda da haka, don zai gaya mukarraban shi kar a kashe kowa, a kawo mun shi kawai. Bai yarda a kashe kowa ba, sai ya fitine ka a cikin addini, ka rabu da imani, sannan ka mutu. To ka ji bala'i. Ka kulle da ranka, wannan shine tashin hankali. Don haka yadda suka ta damuwa a halin da muke ciki, waɗanda suke da ilimi na gaske suna da natsuwa a cikin zukatansu sama da mi waɗanda ba su da wannan ilimin. Yanzu ka fassara fitina, kun dai gani abin da yake faruwa ko? Duk wannan shine aka damu. Yan ta'adda, yan bandit ko? Duk da an ce wai an yi sulhu, wai abun mamaki yan uwa jama'a, duk wanda ya ce shi malami ne, duk wani abu da zai shirya ko zai yi, jama'a, ya ɗauki dokokin musulunci ya shiga da su cikin wannan abun. In ba haka musulunci yake so ba, ko yana so shi ya bari, ba haka ba ne, ba ta ƙulla. Ko ana ganin an yayi kyau, ƙarya ne, ba zai yi kyau ba in ba haka Allah ya ce ai ba. Ina ne inda mu za mu samu dalili na yin sulhu da ɗan ta'adda? Ina ne? Wallahi ba mu sani ba. Mu kuskuren farko da aka fara yi cewa bari a yi sulhu da ɗan ta'adda. Jama'a, mu mutanen Zamfara, wannan sulhu da aka ce an yi da Turji, ba a yi muna adalci ba, ya muna bakin ciki ne kawai. Ya ake sulhu da ɗan ta'adda? Ta ina? Kowa ya san ba faɗan manoma da makiyaya ba. Inda wannan ne sai a ce to akwai sulhu, wa sulhu khairun. Ma duk mutumin da ɗauki ayar Qur'ani ya ce ai Allah ya ce wa sulhu khairun akan sulhu da ɗan ta'adda, ya ɗora ayar babu tanzilin waqi', bai dace ba. Ai da Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa in ta'ifatani minal mu'minina qatatalu, ai gaskiya ne nan ma cewa fa aslihu bainahuma ko? To amma da ya gaba fa, fa in baghat ihdahuma ala al-ukhra, in ko aka samu wacce ta yi zalunci, ta yi ta'addanci akan ɗaya, ku masu sulhu me za ku yi? Fa qatilul lati tabghi, ya kanta za ku yi, ba cewa za ku tahi mutane gaskiya ba. Eh, ba mai dara yan sa kai ba. Ai ba a samu ɗan sa kai ba sai da aka samu ɗan ta'adda. Ko da suna da nasu kurakuran, nasa baka zo kai musu nasiha da wa'azi akan nasu kurakuran ba? Ko kawai baka da su ba? Shi kuma wannan an shafe shi da mai. A Najeriya kaf akwai wani azzalumi da muke gani karara kamar Turji. Daga cikin abin da Turji ya yi, ya tare box da mata da yara, ba wanda ya yi mai laifi a cikinsu, ko ya kunna musu wuta, ko bai yi ba? An shirya aure da yarinya, an zo an ɗauke ta, an je an ci zarafinta, ta dawo mijin ya fasa aurenta. Duk Turji ya yi, ko ba haka ba? Wasu daga cikin abokanan tahiyar shi ‘yan ta'addan Sun ce har cikin masallaci ya yi fyaɗe ga mata, su suka faɗa. Bidiyon ya yawo, ni na ji. Ko ba haka ba? An kama mutane ba su yi laifin komai ba, ba su yi mai laifi ba. Idan akwai wanda ya mai laifi, to ka ɗauki fansa gare shi mana in har ai ma laifin. Ko su kuma suka kama, ka ɗaure su, ka ci amanar su, ya zalunce su, yanzu su tuta babu, an yi shiru kwata-kwata. Turji shafaffe ne da mai, bai ma yi laifin komai ba. Haka sulhu ya tafi wai saboda an yi madulluɓa, an sako wasu, ga sunan kun gani ko? To ina zaluncin da aka yi masu? Ko haka ake sulhu, babu raddul mazalim? Eh, haba malam, a sikelin musulunci in kai bincike haka ƙari, ba za ka taɓa ganin inda musulunci ya yadda su da ɗan ta'adda ba. Sai dai a yaƙe shi, a kashe shi, a kore shi, a sare hannu da ƙafa. Ɗan ta'adda ba malam, kowa da nashi, ya aje makami ya tuba kawai, shi kenan, ya je wata sana'a. Wuri bai ƙure ba, Allah zai karɓa. Ka ji abin da ya kamata ka gaya mai, ba magana sulhu ba. Kuma wallahi abin da zai biyo baya sai yafi wanda ake ciki, don mu a Zamfara mun yi da su ba ɗaya ba, ba biyu ba, abin da ya biyo baya yafi wanda aka yi. To ai sulhu, ai musu mi? Sai ku yi haƙuri, an ci amanar ku. To su kuma inda aka ci amanar su fa, me za a yi musu? Ba magana ba ce ta ai sulhu da wai ai sulhu ɗan ta'adda a bashi kuɗi ya tuba dai. Kuma ya kamata kai da za ka yi wannan sulhu a karmakalla, sai kai ƙoƙari ka je, ai akwai malamai a jihar Zamfara, ka je ka duba ka gani mana, ko ka nemi shawararsu, su ne 'yan uwanka ai malamai. Kuskure na biyu da wannan bawan Allah ya yi, ya fito kuma yana cewa, don muna cikin babin al-ikhlas ne ko yi don Allah, ya ce ya rantse da Allah, wannan abu da ya yi in ba don Allah kaɗai ya yi shi ba, kada Allah ya bashi abin da yake nema. To Allah ya saka maka da alkhairi akan ikhlasi da kai don Allah. Akwai wani abu na biyu, ai duk malamai sun tabbatar ba wani aiki za ka yi Allah ya karɓa sai yana da sharuɗa guda biyu: al-ikhlas wal mutaba'a. Baka dace ba, ba mutaba'a, ba inda manzon Allah ya taɓa sulhu da 'yan ta'adda, kuma ba inda ya ce mu ma sulhu da 'yan ta'adda. A gwamnati ta fi ƙarfin su da ƙarfin bala'i, in ya sun fi ƙarfin gwamnati, talakawan gari su riƙa mata a murƙushe su. Tatar su ma 'yan ta'adda ne. Ai ga Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah, sulhu aka yi da su, karanta ka gani mana. Ko ɗalibai ya hasguda a tashi tsaye, kowa ya fito a ɗauki makami aka murƙushe su, ko ba haka ba? Imamun Nawawi ai mun karanta ɗan wani ɓangare tarihin shi ko, da shi sarkin ya nemi ya za a yi, kuɗi ake nema, a bi gida gida a kawo kuɗi, sauran malamai sun yadda. Ma'ana dai yaƙan 'yan ta'addan za a yi dai, ba wani malamin da ya ba da fatawan cewa a zo a yi sulhu da su. Kuna zaluntar mutane, ku bari dai, ku tuba, shi ko Allah yana karɓan ku haka a haka. Amma magana sulhu wallahi ba gaskiya ba ne. To malam, ga ikhlasi, Allah saka ma da alkhairi, amma in ba bala ni dai gaskiya akwai wani abu da ban fahimta ba wanda galibin malamai suna yi a ƙasar nan, ni wallahi ban fahimce shi ba. Mutum ya fito wai don yana da yaƙini akan wani abu ya ce wai in ba haka ba Allah ya haramta mai aljanna. Ni kam ya Allah, duk laifin da na yi ma, ya Allah, kar ka haramta mini aljanna. Gaskiya aljanna malam, kai Allah ya tsare mu da irin wannan lafuzza da ba na musulunci ba, ba su da alaka da musulunci kwata-kwata. Ba mu taɓa jin wani sahabi ya yi ba. Ba yiwuwa kana ahlus sunna kai ko kai malam addu'a fa kai fa, kuma wallahi ko kafiri ana iya karɓar addu'a shi in baka sani ba. Ya hattara dai. To ga shaidan ma yayi addu'a Allah ya karɓa. Rabbi anzirni iyakakko. Ka gani jama'a, musulunci ba a sulhu da mi da 'yan ta'adda. Don haka wannan mu sani 'yan uwa, In ka je lahira, kai makan ka karatun ta natsu, duk aikin da za ka yi a nan gidan duniya, wallahi za a tada kai akan niyyarka, ko? Shikenan, ba matsala. Ko makabartar kafirai aka binne ka, wallahi akan niyyarka za ka tashi, ba abin zai shafe ka na sharri in mumini kake. Duk yanda aka yi ma, in ka shiga kabari can, magana ce ta wanda ya san abin da ke cikin zukata, Allah subhanahu wa ta'ala. Shi yasa ba wanda zai yi wannan hukuncin in ba Allahu ba. Duk wanda ya aiki a nan gidan duniya, kai ba ka da hukuncin da za ka yi mai, ko? To tunda dai Allah kaɗai ake yi wa abu don shi, to yanzu me sai ka gaya mutane don Allah ka yi? In don shi kai ya sani, in ba don shi kai ba ya sani. A daina neman yardan mutane, yan uwa, a dawo ana neman yardan Allah subhanahu wa ta'ala kafin Allah ya karɓa. Hadisi na uku, wa an Aisha radiyallahu anha qalat qala an-nabiy sallallahu alaihi wa sallama la hijrata ba'da al-fath, babu hijira bayan an yi fatahu Makka, walakin jihadun wa niyya. Ka gani? Saboda haka kaga lokacin da Allah subhanahu wa ta'ala ya umarni da a yi hijira, a matsayin wajibi ne, dole ka yi hijira ka bi Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ko dole a yi da kai, saboda lokacin garin Maka garin kafirci ne, lokacin shirka zunzurutu, ko duka ko kisa ko tsangwama ko kai kafirci. Haka Allah ce to ku fita ku bar masu gari, ko ina ana iya bari don riƙe wannan addini, saboda ba ruwan Allah sai ka zo da shi. Duk wanda ya ba Allah uzurin cewa ni an hana ni ne, ni kuma an fi ƙarfi na, ina da rauni, shi yasa na ƙin addini, mala'iku sun ba shi labari, alam takun ardullahi, yawwa, ƙasar Allah ba ta da yalwa ne? Eh, tana da yalwa. To fatuhajiru fiha mana, an hana ka nan, ka je inda za a barka kai, ko? To tun da aka yi fatahu Makka, Annabi ya ce to yanzu kuma mi babu hijira bayan an yi fatahu Makka. Ita ma Makka ta koma garin mi, garin musulunci, a tsaya nan a yi addini. Amma kafin a yi fatahu Makka, a matsayin dole dole, in ba ɗaure kake da mari ba, ka yi hijira ka je garin Madina, sannan addinin ka Allah ya karɓa. Don hijira wajibi ce, kuma tana nan har abada. Hijira, duk inda aka hana ka yin addini, sai ka je inda za a bakka ka yi addini. Annabi ya ce wa idha stunfir thumma fanfiru. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Fa idza tunfirtum fanfiru. Ka gani, idan aka nemi mi ku fita, ko to shikenan ku fita. Wannan hadisi muttafaqun alaihi. Malai Imam Nawawi ya ce wa ma'anahu la hijrata min Makkata li'annaha sarat dara islamin, ko abin da yasa Annabi ya ce babu hijira bayan fatahu Makka, saboda Makka ta zama mi garin musulunci, ko ba dai ana bari ka yi addini ba, ba inda za ka. An bari ka yi addini, an bari ka faɗi addini, to ba inda za ka. Amma aka kore ku, aka ce ku fita, ko ku bar mana gari, shikenan ku koru, ko ba haka ba, ku fita ku bar gari. Kaga wannan hadisi shi kuma mi yana bayani akan mi hijira, don kakkai kuskure tanan. Duk inda aka hana ka addini, sai ka bashi ka je inda za a barka kai addini. Duk inda ku aka baka kai addini, kai hankuri ka tsaya nan kai addini. Duk wasu matsaloli da abin da kake gani marar daɗi, wallahi jure. Yau in ka ce ga wani wuri ka zo ka zauna, amma ka haɗu da wani wanda ya takura ma, ya dame ka a cikin wannan addini, baka jin daɗi, ko da wai ɗan bid'a ne ya matsa ma ko me, to gara ka yi haƙuri, don ran da ka ce bari ka tashi wurin ka je wani wuri, can ma za ka je Allah ya maka kiretin wani kuma. Wallahi Haka abun yake. Ba dai kai kana naka addinin ba, kai wannan damuwa ita ma mi ai addini ce. Yawa mun gano wannan. Hadisi na huɗu, wa an Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radiyallahu anhu qala kunna ma'an nabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama fi ghazatin. Mun kasance tare da manzon Allah a wajen wani yaƙi. Fa qala, sai manzon Allah ce, inna bil Madinati la rijalan ma sirtum masira. Lalle akwai wasu mazaje a garin Madina, ko ma sirtum masiran, ba inda kuka tafi, ba wata tafiya da kuka yi, wala qada'atum wadiyan, ba wani hanya da kuka bi tsakanin dutse da dutse a gangara, illa kanu ma'akum, face mi suna tare da ku, saboda habasahumul mardu, rashin lafiya ta hana su zuwa. Wa fi riwayatin illa sharakukum fil ajr, face su yi tarayya da ku a cikin lada. Ai malam, niyya ita ce babban abu. Wayannan bayan Allah da su ake zuwa, amma za a je sai wani uzuri ya riƙe su na rashin lafiya ko wani abu daban ko wani rauni. Yanzu an tafi, zuciyar na nan tana kwaɗayin aje da su, ba aje da su ba. Duk wani abu da suka sha na wahala da za a ba su lada sun yi don Allah, wa'annan suna nan zaune gida tare za a raba. Saboda mi? Eh? Saboda niyya. Niyya ta haɗu da al-ikhlas, ka gani? Eh. Sai Allah subhanahu wa ta'ala mi ya baka. Hadisi na biyar, warwahu al-Bukhari an Anas radiyallahu anhu qala raja'na min ghazwati Tabuka ma'a an-nabi sallallahu alaihi wa sallama. Mun dawo daga yaƙin Tabuka tare da Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Fa qala, sai ce, inna aqwaman khalfana bil Madinati ma salakana shi'ban wala wadiyan illa wa hum ma'ana habasahumul udhr. Annabi ya ce, inna aqwaman, lalle akwai wasu mutane, khalfana, a bayan mu, bil Madina, a garin Madina, mun ba su baya, suna can ba su zo ba. Amma ma salakana shi'ban, babu wani hanya wanda ke tsakanin duwatsu ko kuma wanda take ga tsakanin duwatsu akan tudu, hanya akan tudu, ko hanya ce a ɗariƙ ce, ba wata hanya, ma salakana shi'ban, ba wata hanya wadda take tsakanin duwatsu akan tudu da za mu bi mu wuce mai wahalar bi, ko don sun kace shi'ib ɗari hanya ce tsakanin wato duwatsu, ko kuma mi hanya ce akan tudu, wani ɗan ƙaramin tudu haka, ita ce mi me yawwa shi'iban. Ba mu bi irin wannan hanya ba, kaga akwai wahala kenan. Wala wadiyan, ko hanya a gangara tsakanin duwatsu, kuma inda in ai ruwan sama wurin ya tara ruwa a taɓo, ko kuma ruwan da ke gangarowa ya zo ya taru a wurin, duk da ana nuna maka wahalan bi. Ko ita ma babu irin wannan hayar da muka bi cikin cakwali da komi, illa wa hum ma'ana, face wallahi suna tare da mu, mun yi tarayya su a cikin lada, suna kuma kwance a garin Madina ba su zo ba. Habasahumul uzur, saboda uzuri ya hana su. Saboda mi? Ƙarhin niyya. Wallahi ko kake zuwa wajen karatu saboda niyya, wani abu ya zo ya hana ka, ba sakacin ka ba, wallahi sai a raba lada da kai. Wato in baka san me ake nuhi da niyya ba, ya kamata ka fahimci niyya. Kuma lahira kaga da wannan za a yi jayayya da kai. Kayi ga aiki nan, kayi ga ayyuka nan, an zo, kowa ya zo, amma waɗanda suka yi don Allah su kaɗai za a ware, niyyar su za a duba.
Jama'a, mun gane wannan? Sai hadisi na ƙarshe. Wa an Abi Yazid Man ibn Yazid ibn al-Akhnas radiyallahu an, wa huwa wa abuhu wa jadduhu sahabiyuna. Wannan bawan Allah da shi da babansa da kakansa duk sahabban Annabi ne jama'a. Wa walidin wa ma walada kenan. Qal, shi da kai ne sai ya ce, kana Abi Yazidu akhraja dananira yatasaddaqu biha fa wada'aha inda rajulin fil masjidi. Babana ne zai hidda zakka, ya ɗebo kuɗin kawai ya je masallaci, sai ya samu wani mutum ya yi mai sadaka su kawai ya aje gabanai shi mutumin, kamar da ake zakka haka kawai ka zo ka aje mutum kawai ya ɗauka a cikin masallaci kuma. Sai wannan yaro ya ce, faji'tu, sai na zo da kaina, fa akhaztuha, sai na ɗauki wannan jakka kuɗi ni kan, fa ataituhu biha, sai na zo mai da su, ma'ana na zo da su gida. Faqal, sai babana ya ce, wallahi ma iyyaka arattu, ni wallahi ba kai na nufa da su ba, wani na ba ka je ka mai da su kawai. Fa khasamtuhu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai ne mukhasama da shi, fajadaltuhu, naza'atuhu, na yi jayayyar shi wajen manzon Allah akan wannan. Nace sai dai aje wajen manzon Allah ga wanda adda gaskiya, in ji wannan yaro. Uba ni shi adda kuɗi ne zakka ce. To bari mu ji ƙarhin niyya malam, inda niyya ke saita abu. Wallahi malam, ai malam, riƙe niyya. Don mi ka yi duk abin za ka yi, hanga shi ka gani don mi na yi. In ya kai wurin Allah, wallahi za ka gane. In ko bai isa wurin Allah ba, to yi wani wannan ya rushe. Wallahi ko da don Allah ka yi, amma in kana so wani ya yaba ko wani ya gani ko wani ya ji, wallahi bai kai inda Allah ba, ya rushe. Lahira ba za ka gan shi ba, ya zama haba'an mansura. Allah ya tsare mu. Yasa Allah ya kira ranar kiyama yawma taghabun, ranar kamunga. Ka gani, Allah ya kira ta ranar kamunga. Mutum ya zo da ayyuka ga suna, yana ganin ya tsira, gaskiya ta mai yawa, haba, sun zama abu haba'an mansura. Dama sai ya je lahira ya ga ba su. To shikenan, cikin sai muka yi husuma da shi gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Faqal, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, laka ma nawaita ya Yazid. Shikenan, tunda kayi niyya dama tun farko za ka yi sadaka, sadaka ka ta kai inda Allah, tunda don Allah kai niyya yi, ba ruwanka da wanda ya ɗauka. Walaka ma akhasta ya Ma'an, kai ko abin da ka karɓa ya zama naka. To jama'a, me yasa? Me yasa? Ka gani, na farko kenan, uba yana iya ba ɗansa mi zakka, amma ta wace hanya? Idan ba shi yake ɗauke da nauyinsa ba, kuma ɗan ya shiga cikin waɗanda ya kamata a ba zakka. Wallahi malam, yi amma ba wai ta hanyar dabara ba. Ɗanka gashi nan akwai buƙatun shi a kanka, ko da daban yake da kai, kana ganin yanzu ya shiga wata matsala da dole ka taimake shi, sai ka yi wa Allah wayo da za ka cire zakka sai ka bashi. Wallahi tallahi ba ka yi zakka ba, ka dare da mutane ko yawwa. Amma in ba ta wannan sigar ba ce, to kana iya bashi zakka, ba haka ɗauke da nauyin shi ba, ko kuma ya cancanci a bashi zakkar, ko sai ka bashi, ba ruwanka da shi, ko ya shiga matsala ko bai shiga matsala ba. Amma a ce yana da wani haƙoƙa akan ka wanda in bai da shi ka taimakai, sai kai wannan dabara kamar yadda masu kuɗin mu yanzu suke yi. Abun mamaki, kada ɗan adam sai ya ma Allah wayo. Idan ka zo ka samu kuɗinka, kana da ƴan uwanka a ƙauye, ko ba magana zakka ba ce, zakka ka fidda ita inda mi ka same ta, in dai ba ta wani wajahi ba wanda za a kai gare shi a ce ito ana iya zuwa da ita wani wuri. Amma tu'khadhu min aghniyaihim faturaddu ila mi fuqara'ihim, a karɓe ta ga mutanen garin kuma a ba talakawan garin.
Sai fa inda wata fuskar da ake ganin za a iya ɗauke ta a kai ta mi wani wuri kuma daban. To yanzu wani sai ka ga abin da ya sa ka ga ba a zakka galibi, sai ‘yan kaɗan daga cikin mutane wayanda Allah ya riƙa ma. Mutum iya tara kuɗi, ya tara kuɗi, ya ga sun isa zakka, sai ya lallaɓa ya je ƙauyen su, dama suna so ya taimake su don an san yayi kuɗi. Sai ya amfani da wannan kuɗi raba musu 10,000 10,000, 20 20, 30 30, 5 5, 2 2 2, haka ya rabar da kuɗin a matsayin wai yayi zakka ya dawo. Ƙarya ne, buƙata ka ka biya ko ba zakka ba ce. To ko ɗanka ka ba kai ta wannan hanyar dabarar, bari ka taushe hanyar za ka taimake shi da naka dukiyar, ka ɗauki na Allah ka yi kwabarin naka. Haba malam, kaga dai duk ni da wace niyya ka yi ta, duk Allah ya sani ko ba sai ka cuci kanka ba, ba kai ba ka yi. Amma don yin zakka ta wannan siga da suke yi yanzu ba zakka ba ce. Ubangiji ta'ala baya karɓar wannan zakka. Amma mun gane ko? Wannan shine, duk da waɗannan hadisan wannan babin ba su ƙare ba, amma dai waɗannan hadisai ga sunan guda shida da muka samu ko? Ka yi iya ƙoƙarin ka ɗan uwa, duk abin da za ka yi ka ƙullo shi don wa? Don Allah subhanahu wa ta'ala. Bayan ka ƙulla don Allah, kar ka yadda ka nemi wani ya yaba, kar ka yadda ka nemi wani ya gani. Wallahi ko da ka yi abu don Allah, wannan abubuwa guda uku da ake buƙata ga duk wani aiki sun cika. Na farko, ka yi da niyyar ibada. Na farko, ka yi don Allah, ba wanda ya samu wani kaso a ciki, ba wanda ya gani, ba wanda ya ji, ba kama yi wannan ba. Na biyu kuma, don Allah ne ya ce kai duk ka yi, amma da ka koma gehe kuma kana so Allah ya bayyanar da shi da kai ne, to kuma wannan ce ƙaunar riya, shi ma aikin ya rushe. Wallahi malam, za ka ga yadda mutane suke wasa wallahi da rayuwarsu a cikin ayyukan da ake yi don Allah. Ƙarara ga ayyuka don Allah ake yi, sai wani ya bauɗe ya nufaci mi duniya da su kawai. Ga sunan muna gani ƙarara. Da ba za ka yi ma hukunci ba shi dai, amma dai ya ma kai ne hukunci. Jama'a, hasibu anfusakum wallahi qabla an, don za a yi muku hisabin, ku fara yi ma kanka, wannan aikin nawa ya je inda Allah? Duba ka gani. Kaga abu ne mai wuya fa, duk wanda kake gani yana ganin wannan abu ne mai sauƙi, wallahi bai san shi ba. Inda zai maka sauƙi in ran ka san Allah da kyau, kuma Allah ya riƙa ma ko ba shi yasa Ibn al-Qayyim ya ce baharun ne la sahila lahu, rafi ne wanda ba shi da gaba. Ashe rafin da ba shi da gaba, Allah kaɗai ke iya fidda kai. Ka matsa da roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, Allahumma rzuqna al-ikhlas fil qawl wal amal wal i'tiqad, duk ayyukan ka roki Allah ya baka ikhlasi, kai don shi shi kaɗai. Kada kai don wani ya samu kaso, kada kai don wani ya gani, kada kai don wani ya ji. Ci gaba da aikin ka don Allah, ba ruwanka. In dai don Allah kake yi, to yi shi don Allah. Allah subhanahu wa ta'ala ba mu ikon yi don shi. Allah sa mu yi aiki kada kowa ya samu kaso ciki in ba Allah ba. Allah ka riƙa muna akan haka. Allah ta'ala ya amfanar da mu abin da muka ji. Wallahu ta'ala alam. Sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullah.